A Alƙur'ani yana faɗa mana, qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Ka faɗa ya Rasulullah, ka ce idan har da a ce Allah yana da ɗa, to fa ana awwalul abidin, ni ne dai farkon bayi. Wato dan ya ce ni ne farkon bayi, maganganu ne a dunkula a wannan wurin, amma ba wannan zan shiga ba. Kawai ina son in ɗauki wannan juz'in, fa ana awwalul abidin, ni ne farkon bayi, in ji Annabi Muhammadu a cikin Alkur'ani, ba a hadisi ba, balle ka a fashi. To shi kuma duk abin da ka gani, to duk abin da ka gani ba Allah ba, to bawan Allah ne. In kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk abin da ka gani tsakanin sama da ƙasa, bawan Allah ne wannan abun. To sai manzo Allah ce, to duk abin da ku yake bawan Allah ne, ni ne farkon bayi. Samuwar Annabi alaihi salatu wassalam ita ce asalin samuwa. Kuntu kanzan makhfiyan lam u'raf fa ahbabtu an u'rafa fa khalaqtu khalqan fa ta'arraftu ilayhi fa bi'arafuni. Wannan ni'ima ta farko kenan, shine sufa suke cewa ni'matul ijad, ni'imar samar da samammu. Domin godewa Allah. Sai ni'imatul imdadi, shine ni'imar da aka dada maka bayan ta farko. To ni'imomi ni'imatul imdadi suna nan da yawa, amma duk inda za a je a dawo, ba wata ni'imatul imdadi kuma wadda ta kai da Allah ya halice ka sai ya haɗa zaranka da Annabi Muhammadu. To mu haka Allah ya mana. Da Allah ya so, da ya tashi halittar bayi waɗanda zai sa su zama al'ummar Annabi Adamu, sai ya sa mu zama cikinsu, ko al'ummar Annabi Musa, ko al'ummar Annabi Isa, ko al'ummar Annabi Nuhu, ko dukkan annabawa. Ka san da ya mana haka, abin da zai faru, za mu ce mu Annabi Ibrahim ne annabinmu, da shi muka yi imani, ta hanyar shi muka san Allah, muka bauta ma Allah, shine mai gidanmu. Amma za a haɗu a wata rana da mu da mai gidan namu, sai mu tafi wajen Annabi Muhammadu. To amma da Allah ya tashi bai sanya mu a can ba, saboda yana tanada mana wata babbar ni'ima a imdadin ma, sai zan yi ku al'ummar Annabi Muhammadu. Da ya al'ummar manzan Allah, sai ya tuna mana don kar mu manta, ya ce kuntum khaira ummatin, kafin ku na yi al'ummatai gaba ɗaya, amma mafifitan al'ummatai duka kuntum, ku ne. Da me muka samu wannan? Saboda annabi mu sunan shi Annabi Muhammadu. Sau da haka, baya ga kasancewar mu mun zo cikin al'ummar manzan Allah, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sa al'ummar Annabi Muhammadu ma sallallahu alaihi wa sallama, dan in an ce al'ummar manzan Allah, har kafiri al'ummar manzan Allah mai daraja ne, saboda shi sunan shi kafirin zamanin manzan Allah daban yake da kafirin zamanin wani annabi, duk girman kafircin shi kuwa. Dalili, ba gashi a zamanin kowane annabi, duk annabin da ka so ka ɗauko labarin tarihin shi, za ka ji duk wanda suka zama kafiran zamanin shi suka yi marsa rashin kunya, sai Allah ya halakar da su a take. Amma kafiran zamanin manzo Allah, sai Allah ya kalle su ya ce duk abin nan da kuke na kafirci, ba dai Annabi Muhammadu yana cikin ku ba, ba za a azabtar da ku ba. Wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Matukar kana cikin su ya Rasulullah, duk abin da za su yi su yi, amma irin wannan halakarwar da na yi ma wata al'umma a baya ba zan yi musu ba, saboda su suna da wani kariya, sunan su kafiran zamaninka. To idan har kafiran zamanin manzan Allah suna da wani girma, suna da wata alkunya da Allah yake musu albarkacin wanda suka haɗa zamani da shi manzan Allah Annabi Muhammadu, ya zatanka da musulmi muminan zamanin Annabi Muhammadu? To sai Allah tabaraka wa ta'ala cikin ƙarin ni'iman shi sai ya sa muka zama mu ne muminai na al'ummar Annabi Muhammadu.
Allah tabaraka wa ta'ala bai yi mu zamanin da aka ce ga Annabi Muhammadu ba, misali karnin da manzon Allah ya rayu, ma'ana ba mu zama sahabbai ba. Da wannan karnin ya wuce, akwai karni na biyu, karnin tabi'ai, sai Allah bai yi mu a wannan karnin ba. Akwai karni na uku, karnin atba'u tabi'in. Waɗannan su ne alqurun al-thalatha al-mufaddala da nassin hadisin Annabi Muhammad: khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, fal amsalu bil amsali. To ba mu zo wannan zamanin ba, amma ka san wani abu? Har yanzu sunan al'ummar Annabi Muhammadu. Shi kuma manzan Allah ba da iyaka, balle ka ce kyautar shi na farko idan suka samu, na biyu za a fara ragewa har aje inda za a ce kyauta ta ƙare. Wannan ba kyautar Annabi Muhammadu ba kenan. Shi ya sanya da waɗanda suka zo na farko da wanda suka bi bayansu, har layi ya zo kanmu, har waɗanda za su zo baya, za mu yi ta amsar kyautar Annabi Muhammadu, ba za ta ƙare ba har abada. Don haka kar wani ya ji tsoron cewa bai samu ba, dukkanmu mun samu. Shi yasa dan ya nuna maka kyautar shi ba ta da gefe, alaihi salatu wassalam, sai ya faɗi wani abu, ya ce: ummati kalmatar, al'ummata kamar ruwan sama ne. Sai ce ba za ka sani ba tsakanin ruwan sama a damana, tsakanin ruwan da aka yi na farko da ruwa na ƙarshe, wanne ya fi alkhairi? Ba za ka sani ba. Haka manzo Allah ya faɗa, ba za ka sani ba. Ka san dalili? Ruwan farko da shi aka yi shuka, da ba a yi shi ba, da ba a yi shuka ba. Amma ya zatanka da aka yi ruwan farko kai shuka, inda na baya bai zo ba, me zai faru? Shuka ba ta da ma'ana, za ta yankwane, za ta mutu. To da Allah, idan aka ce rabin farko na damana wanda shi aka yi ruwan aka shuka, da rabin ƙarshe wanda shi ya riƙi shukar har ta girma tana, in aka ce ka faɗi wani wanda ya fi daraja, ya fi muhimmanci, ya fi amfani, wanne za ka ce ya fi amfani? Ƙarshe dai za ka ce dukkansu suna da amfani. To sai Annabi Muhammad ya ce haka al'umma ta take, da na farkon, da na tsakiyar, da na ƙarshen. Sai ce ta yaya ba za ta zama haka ba? Al'umman nan tawa a farkon ta ni ne, a tsakiyar ta Isa ɗan Maryamu ne, a ƙarshen ta Mahadi ne jikana. Sai ce ta za ka gane wace tafi alkhairi? Sau da haka sai wata rana ya kalli sahabbai don ka gane cewa har yanzu irin kyautar da Annabi yake yin ambaliyar ta ga waɗancan na farko har yanzu tana nan. Ya kalli sahabbai ya ce musu: sayati zamanun al'akhidhu fihi bidinihi kalqabid ala al-jamb lil'amili fihi bi ajri 50. Qalu: 50 minna am minhum ya Rasulullah? Qala: bal 50 minkum, li'annakum tajiduna fil haqqi a'wanan wa hum la yajiduna fil haqqi a'wana. Annabi Muhammad ya ce zamani yana nan yana zuwa, lamuran addini riko da su zai zama mai wahala, sai ya zama wanda ya ce zai riƙe addini ya yi daidai kamar an ba shi garwashi ne ya jimƙi saboda tsanani da wahala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan zamanin wanda ya cije yayi addinin nan a daidai yana da ladar mutum 50. Sai sahabbai suka ce: ya Rasulullah, mutum 50 na zamaninsu ko mutum 50 na zamaninmu? Ma'ana mutum 50 na sahabbai ko mutum 50 na wannan zamanin? Mai riko da addini, ladan mutum 50 ɗin nan wani kalan mutane? Sahabbai suke tambayar manzo Allah. Sai ce a'a, ladar ku irin ku mutum 50, ladan sahabi 50. Ya ce dalili, ku yanzu kuna samun masu taimakon ku akan gaskiya, su a wancan zamanin ba su da mataimaka. Da Allah, me nake son faɗa mana? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana so ya nuna in dai kai al'umman shi ne, to har mu da muka zo ƙarshe Annabi Muhammadu yana kulawa da mu, kuma yana so ya ce mana irin wannan kyautar da yawa na zamanin shi har yanzu ya tanada mana, mu ma in mun dage, mun bi shi da soyayya, mun bi shi da biyayya, za mu samu. Shi ya sanya ayan Alƙur'ani a cikin Suratul Waqi'a ta yi mana ishara zuwa ga mutane dangi guda biyu, dan ta raba mutane gaba ɗaya zuwa gida uku ne. Akwai ashabu shimali, akwai ashabul yamini, akwai asabiquna sabiquna almuqarrabuna kenan. Da ta faɗi, kaji yadda Allah yake rabar rahama, da ya faɗi almuqarrabun, ya faɗi makomarsu da tanadin da ya musu, sai ce waɗannan sullatun min al-awwalina wa qalilun min al-akhirin. Yace irin wannan masu gwaggwaɓan ladan nan akwai irinsu a zamanin farko waɗanda suka haɗa zamani da manzo Allah. Sai ce ko da yake in zamani ya je ƙarshe, ire-iren su kaɗan suke komawa. Sai faɗi ashabul yamin. Ashabul yamin da Qur'ani ya faɗe su, ya faɗi matsayinsu da tanadin da ya musu, sai ce su kam wannan sullatun min al-awwalin wa sullatun min al-akhirin. A zamanin farko akwai su, a zamanin ƙarshe ma akwai su. Amma abin da zai burge ka, da ya faɗi kafirai ashabu shimali, bai ce akwai su a farko ko akwai su a ƙarshe ba, sai shiru. Saboda yanzu ana rabar rahama ne, sai ke albishir na farko da na ƙarshe, kowa ya sa rai zai samu. Amma maganar azaba, Qur'ani sai yayi shiru, bai faɗa sullatu min al-awwalina ba, ko qalilun min al-akhirin, ko qalilun min al-awwalina, ko kathirun min al-akhirin, bai faɗa ba. Saboda ka yan uwa, wannan zaman namu da Allah tabaraka wa ta'ala ya tato mu, ya sanya mu mu zama masu kulawa da lamarin manzon Allah, to mu yi wa Allah godiya, ba ƙaraman baiwa bace. Kuma wallahi babu wata baiwa yanzu a wannan rayuwar da Allah zai maka wadda ta kai wannan. Babu. Kulawa da sha'anin manzon Allah, wace baiwa ta kai wannan? Domin fa kulawa da sha'anin manzon Allah, ma'anan shi fa yadda ka kula da sha'anin manzon Allah, haka manzon Allah ya kula da kai. Dan ya ba da samful a rayuwar shi. Haka zai kalli mutane, ya kalli ayyukansu, idan ya ga hidimansu da damuwansu gare shi. Ba haka yi wani sahabi ba? Wani sahabi yana ba da labari, ya ce ni na kasance mai tsananin son Annabi Muhammadu, ba na iya rabuwa da manzan Allah. Idan gari ya waye ina tare da manzan Allah duk inda ya nufa. Ya ce idan dare ya yi ya shiga gida, sai in zo bakin ƙofar ɗakin shi, sai in zauna ina jira, ni hadimi ne. Ya ce ko bacci ba na yi. Da na ji manzan Allah ya yi wani motsi, sai in zabura in ce ya Rasulullah, ana buƙatar wani abu ne a cikin dare. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya lura wannan mutumin ya kula da sha'anin shi, wata rana tsakar dare da ya fito ya ce kawo min abin alwala, sai ya kawo. Sai ya ce masa duk abin da kake so ka tambaye ni, duk abin da kake so ka tambaye ni. Wai ka yi tunanin me yasa manzo Allah yi wannan? Ma'anan shi fa shine ya ga wannan mutumin ya damu da sha'anin shi, dan haka bari ya masa tukwici. Kuma da ke shi mai komi ne, bai mai kaidi ba, bai mai kaidin me zaka tambaye ni ba. Ka san duk wanda zai yi kyauta zai ce tambayen ni abin da nake da iko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ke shi mai komi ne, bai ce tambayen ni abin da nake da shi ba, sai cewa sallini u'tika, tambayanni zan baka, bai mai kaidi ba. To anan wata matsala muhimmiya a irin wannan gabar, akwai abin da yanzu da sunan tauhidi sai a riƙa cewa wai ko za ka roƙi manzan Allah, ka roƙe shi abin da yake da ikon bayarwa, banda abin da Allah kawai ke bayarwa. Ba ana ji irin wannan ba? To wai shi mai wannan maganar ya san iya abin da manzan Allah ke iya bayarwa da wanda ba zai iya bayarwa ba? Mu dai abin da muka sani, abin da muka sani daga bakin Annabi Muhammadu, ce mana yayi Allahu huwal mu'ti wa ana al-qasim. Allah shine mai bayarwa, amma duk abin da Allah ya bayar ba kai da shi yake baiwa ba, yakan miƙa wa manzan Allah ne ce raba musu. To ashe yau duk abin da za ka roƙi Allah a matsayin mai bayarwa, to in ka roƙi a manzan Allah wannan abin, masu hankali Za su fahimce shi a matsayin ka roƙe shi a matsayin wanda Allah ya ba ya raba. Kuma mun sani duk babban mutumin da ya ɗau kyauta ya damƙa ya ce, Malam Yunus, ga shi ka raba wa al'umma. To har mafi sauƙi da ka dawo wajen wancan da ya ba da, ƙara ka je ka samu Malam Yunus sai da Allah ga hannuna. Da Allah haka ne ko ba haka ba ne? Saboda an riga an bashi kuma da cikakken tasarrufi aka bashi. To manzo Allah ya ce duk taskar Allah gaba ɗaya ya damƙa a hannun shi, shi yake rabawa. Da haka da ya ce masahabin nan, roƙanni, tambayanni duk abin da kake so in baka, bai tambaye shi kuɗi ba, bai tambaye shi abinci ba, bai tambaye shi gida ba, bai ce ya Rasulullahi ai man aure ba, bai tambaye shi jari ko gona ba, abin da ya tambaye shi na duniya kaf. Da ya tashi yadda ya ga gashi ga Annabi Muhammadu a duniya, sai ce ni a lahira ma haka nake so. As'aluka murafaqataka fil janna. Ni ba aljanna nake roƙonka ba ya Rasulullah, abin da nake roƙonka maƙwabtaka da kai. Abinda ya sa ya faɗi aljanna saboda ya san manzon Allah a lahira yana aljanna, shine kawai dalili. Amma shi ba aljanna sai damuwan shi ba. Ya Rasulullah, murafaqataka nake nema, ina neman maƙotaka da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai cewa yayi, a inni ala nafsika bi kasarati sujudi. Ce ba komai, amma ka taya ni da yawan sujada, ma'ana kai ta yawan sallah. Me yake son ce maka? Har an bashi fa, ka je ka yi godiya kawai, ba shine sujadan ba? Shi da Allah yanzu idan Allah ya wa mutum kyauta babu sujudu shukuri? Shine abin da manzo Allah yake nufi kawai. Ka riga ka samu, kai sujudu shukuri kawai a wuce wurin. To irin wannan me nake son faɗa mana? Har yau ɗin nan idan ka mai da hankali cikin soyayyar manzon Allah, ka zama mai haɗama a janabin Annabi Muhammadu ta hanyar bin shi da yi masa ɗa'a da tsayawa inda ya tsaye da kai, da nisanta inda ya hana ka zuwa, da kyautata ma ahalin shi, da kyautata ma masoyan shi, da tausayin al'ummar shi, kai ma kana nan manzon Allah a yau ɗin nan ba gobe ba, a yau ɗin nan sai ya ce maka kai ma tambaye ni me kake so. Allah ya mana haka, albarka Annabi Muhammad. Yadda da ya ce ma wancan sahabin tambayan ni me kake so, wancan sahabin bai nemi wani abin duniya ba, bai nemi wani girma ko daraja ba, sai ya nemi maƙwabtaka da Annabi Muhammad a lahira da ya samu a duniya. Muna roƙo ranar da muka samu irin wannan blank check din daga Annabi Muhammadu, Allah ya sa mu cika da roƙo abu mai amfani. Mun san dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka yake zama, ya raba abin duniya, ya raba abin lahira. Kuma in ya tashi rabawa fa, ka san a sunayen masu kyauta kala-kala ne a Larabci. Akwai wanda za a ce aljawad, sunan kyauta ne, mai kyauta ne. Akwai wanda za a ce as-sakhi, shi ma ana nufin mai kyauta. Akwai wanda za a ce alkarim, shi ma ana nufin mai kyauta. Akwai wanda za a ce al'aryahiyu. Amma duk suna da bambanci, amma ma'anansu masu kyauta ne da bayarwa. Amma misali sai a ce wane aljawad ne, shi ne wanda aka sufanta da wannan, shi ne mutumin da yana yin kyauta kam, amma yana duba ina ta dace ya yi, amma ba in zai bayar dumbuji yake yi. To mai irin wannan sufar shi yake cewa aljawadu ko aljawad. Idan mutumin da zai ma kyauta sai ya duba matsayinka, sai ya ga kai abin da za a baka bai wuce kaza ba, saboda yana duba matsayinka. A irin wannan ne zaka riga ganin tafawul. Wani ya zo yana kyauta, ya ba ma wani 10,000, ya ba wani miliyan 10. Shi wannan sunan shi al'aryahiyu. Idan zai yi kyauta yana duba matsayinka ne sai ya maka kyauta daidai kai. Shi kuma alkarimu shi ne wanda yake duba matsayin shi ba matsayinka ba. In zai ma kyauta sai ya duba matsayin shi ba matsayinka ba. To duka manzan Allah ya haɗa wannan sufofin. Shine a irin wannan zaka ga wani lokaci sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna a kujera ta alkarimu. Shi zai zo yana roƙo, zaton shi za a bashi ƴar tinkiya ko akuya, sai Annabi ya ce ku bashi raƙumi 100. Karimu kenan.
Ya yi ma wani haka, aka ba shi raƙumi 100. Yake ce wai da gaske na wani shi bai taɓa tunani ba a rayuwan shi. Ya zo yana godiya, yana kuka, yana godiya, yana kuka. Ka san shi Allah, wala in shakartum la azidannakum. To shi wakilin Allah ba zai zama haka bane? Daka da yayi godiya, sai Annabi ce ku ƙara masa wata 100. Yayi kaman zai ruɗe, ya ƙara godiya, Annabi ya ce ku ƙara masa wata 100. To bai gode ba, na uku sai tafi. Wai an ce abin da yasa bai gode ba ya tafi, ya ce a ran shi zatawa, kai, wannan abin fa anya da gaske ne? Kar a je sai an tara sai a ce ba a rage ko maganan. Da haka sai ya gigice, wani wahami ya zo masa, bai gode ba sai ya tafi. Annabi ya ce da ya ci gaba da godiya, da na ci gaba da ƙara masa. Ka san kuma wani zai ce to ai raƙuman za su ƙare. A in kai ne mai rabawa za su iya ƙarewa, in kai ne mai rabawa. Annabi Muhammadu, kai ka taba ganin ya shiga raban abu abun ya ƙare? Idan baka gane haka ba, ka koma ka tambayi a Jabir bin Abdullahi al-Ansari a Bani Haram. Har yanzu idan mun je Madina ana nuna mana Masjid Bani Haram, yana nan kusa da Masjidul Qiblatain. Shine ma abin da ake cewa cikon almasajid saɓa da ake cewa sab'atu masajid. Masjid Bani Haram ne ake karawa, saboda in babu shi zaka ga almasajid din guda shida ne. To me ya faru? An zo ana ginin ganuwa, za a yi gazwatul Ahzab, gazwatul Khandaq. Annabi alaihi salatu wassalam yana tare da sahabbai, da kanshi sallallahu alaihi wasallam yake ansar mi'wal, wannan diga, yana tona rami, yana digin. Aka zauna ga yanayi ba abinci. Wannan sahabin sai ya lura yanayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama akwai buƙatar abinci. Sai ya zare jikin shi, sai ya je gida. Da ka je Dutsen Sal'u inda almasajidus sitta suke, za ka gane lallai abin, tunda a nan ne ai aka fara yanka ganuwar. Shi kuma masallacin da ka ketara daga wurin zaka gan shi, saboda ka wurin kusa ne. Sai har yanzu masallacin yana nan, Masjid Bani Haram. Waɗanda suka je Madina, Allah ba su iko su je nan ne aka yi wannan mu'jizar da zan faɗa. Manzo Allah sallallahu wannan sahabin ya taka ya je gida, ya ce wa matar shi, muna da wani tanadin abinci kuwa? Dan naga manzo Allah yana buƙatar abinci. Ta ce muna da sha'ir mudu ɗaya. Sai ce to maza a sarrafa shi ya koma khubza, amma kuma bai kamata mu kira manzon Allah ba cin abinci gida ba nama. Akwai wani abu? Ta ce eh, ga dan akuyan mun nan. Ya gyara shi nan take, yanka ya gyara, aka ɗora. Sai da ya ga abu ya nuna, sai ya zare jiki. Sai ta ce to amma fa kaga dan abin ba yawa, ka gaya wa manzon Allah da shi da ƴan mutane kaɗan ne za su zo. Ya zo ya raɗa wa Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce ya Rasulullahi, an yi wani ɗan tanadi a gida don naga kama ana buƙatar abinci, amma dai ko mutum biyu uku su yi rakiya. Ai Annabi sai gayya, ya ce jama'a ku zo mu je, za a ci abinci, abinci ya samu. Mutum 500,000. Hankalin sahabin ne ya ji wani iri, ko yana ce ko manzo Allah bai ji abin da na faɗa ba ne. Da aka je ya shiga gida, matar ta ce to ka gani, ba sai da na gaya maka ba, kai wa Annabi bayani dan ya gane dan tanadin namu. Sai ce na faɗa masa, in dai ya ji abin da na faɗa ya haka to ki ƙyale shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaya mata kar ta sauke tukunyar khubz, kar ta sauke na nama. Haka aka zo da hannun shi nan mai albarka, aka yi ta ɗiba ana ba mutane, sai da kowa ya ci, kowa ya ƙoshi, aka bar musu abinsu yadda suka ɗora, bai taɓa ba. Manzo Allah ce a koma. To da aka manzo Allah ya ce idan wannan mutumin ya ci gaba da godiya, zan ci gaba da ƙara masa. Kar kai tunanin raƙuman za su ƙare, ai daga taskar Allah ne ake ɗaukowa. Haka aka yi da Abu Huraira. Hadisin shi dogo, na ce 12 ya kamata in tashi. Ga ɗaya daga cikin jagororin mu Maulana yana ce yana so za su 12, ya kamata a ce mun tashi 12. To amma dai kila zan yanyanke kissoshin. 12 na fara, a 12 saura minti 10, ina kallon agogo. Abu Huraira yana ba mu labari, kissar doguwa ce asalanta, amma dai mahalli shahid, ya biyo manzo Allah yana neman abinci.
Sai manzo Allah ya ce mu tafi gida. Da kissa kawai ne, dan duk wanda ya santa ya san na baro abu da yawa a baya. Sai ce mu tafi gida. Da suka zo gida, ya ce mas, ya shiga gida, ce akwai wani abinci? Aka ce eh, sai wani nono da aka samu, madara. Sai ce a kawo ta. Da aka kawo, Abu Hurairah ce da manzo Allah ya fito da madara a kwaciya, sai nake ji a raina idan ya sha tashi wannan tawa ce, to shikenan na san zan koshi. Amma in ni da shi za mu sha, to lalle ne ma abinci bai kare ba, dole sai na nemi ƙari don daren da tsawo. Da manzo Allah ya zauna, sai ya ce wa Abu Huraira, ka je ka kirawo abokanka ahlus sufa. Ahlus sufa mutane ne da suke zaune a bayan masallacin manzon Allah. Idan an buɗe mutum rauda, inda ake shiga rauda a yi na filfilin nan, in ka duba setin alhujurar sharifa daga baya, zan iya cewa daga arewa kenan, to dai daga baya bayan kibla, za ka ga wani wuri da aka yi masa wani ɗan dandamali dandamali. To nan ne ahalus sufa a wurin, kamar wani ɗan fulo ne aka yi sama setin bayan alhujurar sharifa. Saboda kaga inda mutane suke tsaya su yi sallah, sukan mai da alhujurar sharifa hannunsu na hagu ko? To daga wannan da ka waiwayo ta baya za ka gan shi setin hannunka na hagu. Nan ne rumfar ahalus sufa. Wani lokaci sukan yi yawa, wani lokaci sukan zama kaɗan. Sai manzo Allah ya ce ka je ka kirawo abokanka ahlus sufa ɗin nan duk su zo. Suka taso suka taho. Abu Hurairah ya ce to, bai san dai me ake nufi ba. Ya ce da na zo sai na yi maza na zauna gefen daman manzan Allah, saboda na san duk abin da annabi yake da dama yake yi. So da haka ya san idan annabi ya sha zai miƙa wa na hannun dama ne, da haka shi ne na hannun dama, in ya so ya ɗan fara taɓawa. Ya ce da muka gama zama, annabi da ya ɗauko wannan kwaciya, wannan ina to kwaciya ƙwarya, da ya miƙa ma Abu Huraira, bai ce masa sha ba, sai ce miƙa wanda kusa da kai ya fara sha. Abu Huraira ya ce to shi ke ba sha ya kusa ya zama wani iri. Na kusa da shi ya sha ya ƙoshi. Annabi ya ce miƙa ma na kusa da kai, shi ma ya sha. Ya ce miƙa ma na kusa da kai, shi ma ya sha. Ya ce sai da ta zagayo ya rage daga ni sai Annabi Muhammadu, kuma nono bai ragu ba. Ya ce to sai ya bani, ya ce kai sha. Ya ce na sha, na sha, sai da na ƙoshi na aje. Annabi ya ce ƙara, tun da umarni ne. Ya ce sai na ɗan ƙara na aje. Ya ce min ƙara, na ce wallahi ba abin da wani abu zai shiga ciki na yanzu, ba wuri. Manzo Allah da ya anshi ƙwaryan nan yana kafa kai sai shanye duka. Ka san daga ina aka kawo nonon ne? Wannan nonon, nonon Annabi Muhammadu kenan. Hannun shi mai albarka ya taɓa wannan nonon. Irin wannan a rayuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tana nan. Dan haka dan mi kai al'ummar Annabi Muhammadu, dan ka zo yanzu zaka ɗauka ka zo kala, ai waɗancan ɗin da kake gani sun kwashe, ba abin da suka taba a kyautar manzon Allah, saboda ba ta karewa. Da haka muna fata Allah ya mana gamdakatar da wannan kyautar nan mamako ta Annabi Muhammad. Yanda yake zama, ina ba ku labarin yanda ya raba kayan duniya, misalan suna da yawa. To haka kuma yake zama yana raba na lahira. Kawai sai ka ji yana Abubakar fil janna, Umaru fil janna, Uthman fil janna, Aliyu fil janna, Talha fil janna, Abdurrahman fil janna, haka alaihi salatu wassalam. Aljanna fa kama ana raba taro, wani aran aljanna, wani ma an bashi, wani ma an bashi, wani ma an bashi. Zaton ku ta cika da sauran wuri ko? Allah ya sa mu mai ba mu.
Amin ya hayyu ya
Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.